To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan shiri namu da tattauna da 'yan dambe, kamar yadda kuke kallo, ni mai kawo wannan shiri sunana Aliyu Muhammad a wannan tashi tamu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV. Ga mu tare da Rabe Bahagon Ebola a wannan gidan dambe ne da tsamfarewa da ke nan Maraban Nyanya a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 shekara ta 2024. To Rabe Bahagon Ebola, ga mu tare da kai, kuma ana ganin cewa Rabe Bahagon Ebola a harkar dambe a ɓangaren kudu, in aka ce na ɗaya dole a ce Rabe na biyu. Rabe, wai bakwa dambe da Alasan ne?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Ina ma kowa da kowa barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah Ubangiji ya sa ba mai asaran watan Ramadan ba. Allah Ubangiji ya karɓa ibadun mu baki ɗaya. Mun taɓa yin dambe da Alasan sau ɗaya a Katsina. Amma daga shi ba mu ƙara yin dambe da shi ba. Ko jiya ma za mu yi dambe. To sakamakon ya yi dambe kuma ga abokan dambe da yawa, sai abokin Ushu ya ce mai ya ƙuri Allah, tunda ya yi dambe shi ma ya samu ya bari mu yi dambe da shi duka dambe. Sai kuma haka na tuɓe bai tuɓe ba, kaga san ba mutum dole jiki da jini, ko ba haka ba? Ya tuɓe ban tuɓe ba, yasa ya tuɓe na tuɓe, daga baya sa kayan shi. To ka san jiki da jini, ko ba haka ba? Amma muna dambe da shi mana, mun taɓa yin dambe da shi so ɗaya gaskiya, amma ba da kisa ba.
Jiya Rabe, mutane suna cewa wai an haɗa damban ku da safe bata yiwu ba, amma da yamma an haɗa damban ku sai aka ga baka shigo ba. Me ya faru?
Na shigo wallahi, ka san ni damben safe kuma jiya kusan ma ban yi bacci ba da muka yi damben safen nan, na koma ɗaki. To ba wanda ya san ɗaki na gaskiya, ban tashi ba ko da na taso ƙarfe 6 ta wuce. Ina zuwa gidan dambe an tashi, kaga babu damar yin dambe, ka ji abin da ya sa kenan.
Yamma yayi. Rabe Bahagon Ebola, akwai dambe wanda kuka yi jiya tare da Ushu Shagon Inda, kuma an ga yadda kake salon dambanka kamar ba haka kake salon dambanka ba. Me ya faru ne? Akwai kunya tsakaninka da Ushu ne, ko kuma dai salon dambanka ne canja?
Kamar ya kunya, inda na bige shi ya bige na, mai kisa biyu ya mun kisa ɗaya.
Eh.
Kaga ko ai ba maganin kunya a ciki. Kawai zuwan dan ba ne, ka san abin da ka daɗe baka yi ba sai a hankali. Ka san hutun azumi aka je, in ga yi a hankali a hankali, in kana yi kuma komai zai dawo da amma kunyan me? Ba maganin kunya, dan ba muna yi sosai sosai.
Alasan farkon bago yan sanda ka ce damban ku da shi, shi ma ce damban ku da shi.
Dan ba mu da shi.
Akwai burin a ƙara ko kuma dai kowa ya ji kowa ba burin a ƙara?
Ina za a yi mana, tun da gani in ya bige ni na san zai samu, ni ma in na bige shi zan samu. Ka ko ai dole a yi dan ban da za a samu ake so. Dan ban da in kai za ka samu karuwa, misali ko bige ne zai samu zan samu karuwa, ko bige shi ne zai samu karuwa, shine dan bai.
Eh.
Amma ba ka yi dan bana mutum baka samu koyo, shi bai samu koyo ba, kaga babu amfani. Amma duk dan ban da zan yi na tabbatar da ko da bige ni kake yi, idan muka yi za mu samu alheri ni da kai za mu ko ba haka ba shine.
Eh. Eh. Akwai autan na Aisha a gidan nan wanda an ga tun da ka zo garin nan ba ku dan ba da shi ba.
Wallahi tallahi ba zai ban wannan. To ban sani ba dai ko kuɗi aka sa ko me.
A kun yi dan ba sau ɗaya amma har yanzu babu ƙari.
Ya ki tun da mu a duniya da shi gaba ɗaya, har yanzu ya ki bari mu dan bar shi. Kuma duka damban gasa in muka duba ka koma ka duba za ka gani duka damban kafin damban na kakkama shi, na kakkama shi, ban san adadi ba.
Eh.
To yanzu haka in zan iya kama shi wallahi ba zai ban damba ba, sai dai in wani abu aka sa ban sani ba, aka sa wani abu wata ila yayi, amma dai a kurin kama shi wallahi ba zai yi ba.
Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Su aka fi jin daɗin dambar su?
A ni gaskiya duka yana jin daɗi, amma dai gura ma da gaskiya tunda kusan a cikin su ma aka fara sani na a harkan dambe, ko ba haka ba? Gura ma suna saboda za su tsaya ku dambe da su, ko ba gaskiya ba? Kuma arewa duka kowanne yana jin daɗin dambe da shi, tunda dukkan su kowanne ne dambe da shi, alhamdulillah ina samun alkai. Haka ba wanda zan ce na fi jin daɗin wani da wani, amma dukkan su kowanne yana jin daɗin dambe da shi.
Akwai ladi mai zuwa wanda za a fafata dan ba a wannan gida ran damban safe. Wa kake burin ku haɗu da shi?
Duk wanda Allah ubangiji ya abu mafi alkhairi, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Fata na dai ai lafiya tashi lafiya.
Rabe, me zaka ce wa masu gidajenka?
To gaskiya ina godiya matuƙa matuƙa, ina godiya kamar yadda na ga an kula da ni cikin azumi. Baba na dai ma ba na faɗa ba, ka san kowa yi banda duniya banda kamar sa gaskiya a yanzu. Sarki, ina godiya sosai da yanayin da ake ɗawainiya da yadda ake kula da ni. Akwai irin su da dama wanda in nace zan fara faɗan sunan su daga nan har safe, ina fatan alkhairi. Bancin su ma har jama'a akwai su ɗaya bayan ɗaya, saboda akwai wani abu da ya faru da ni wanda ban taɓa fitowa na faɗa muku ba gaskiya. Kafin azumi, gab da azumi abin ya faru da ni, kanina ne ya faru da abu. Wallahi babu wanda na kira har yanzu a cikin masu gidana ko me, ba wanda na kira na ce mai ga abin da yake faruwa da ni. Amma da face wanda ma ya dan fara taimaka mun Jamus ne, kuma haka ba zan taɓa manta da shi ba, Musa Jike.
Mm. Eh.
Musa Jike ina alfahari da shi, ina kallon shi tamkar dan uwana ga nake kallon shi.
Mm.
Jamus ne amma ga Allah yana yi na. Muna mutunci da shi fiye da tunaninka. Bancin shi akwai sarkin gida sun dan taimaka, wa'annan su ne suka fara taimaka mun halin da na shiga. Kuma an bancin su wallahi ba wanda nake ba wasu ma din sun kira ni ne daidai da ina asibiti. Abin ya faru ina daidai da ina asibiti. Ƙanina ne ya kwacen waya suka mai rauni, suka kwacen mai waya.
Eh.
To sun kira shi, Musa ya kira a daidai lokacin da ina asibiti.
Ba zan iya ɓoye mai, na faɗa mai abin da ke faruwa. Sai ya kira ni tare ya ce in tura mai akan namba, ya ƙara mun abin da za a yi treatment yaron. To alhamdulillah, yaro dai kaɗan ya rage
ya samu sauƙi.
Ba haka ba zan manta da Musa Jike ba, ina godiya sosai sosai da shi da sarkin gida da ina musu godiya sosai. Kaga jama'a ne dai, amma akwai kyakkyawan fahimta tsakanina da su, kuma ina musu fatan alkhairi. Wani su akwai masu gida na bila adadin da dama irin su gawa su kawo wa sai shi kiran na zo garin nan. Ji a nan maraba ban da kamansa. Duk nan maraba ban da kamansa, duk abin da nake so daidai gwargwado ko ƙungiya ba ta mun ba shi yana mun. Haka ba abin da sai dai musu, ina musu fata alkhairi. Akwai ciyaman Alhaji Tanko darakta, akwai mai unguwa ba na faɗa ba, biya biya da bisu sarkin ado, akwai irin su da dama, akwai su mai gida a biyu kai ba na ce zan ci gaba lissafuwa daga nan har safe dukan su. Alhamdulillah, ina godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya sa mu asaran watan Ramadan ba. Ina muku kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta kuke da Rabu Bahagon Ebola. Idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo Rabu Bahagon Ebola kafin Ladi mu ƙara ji daga gare shi. Rabu Bahagon Ebola, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, gani ga Ramadan Garba Ramadan. Wato Ramadan dai a baya in ba ku manta ba da azumin nan kun ɗan same ni da ni da Ramadan wanda muka tattauna a muka ɗan yi wata hira da shi, interview ta live wacce muka haska muku. To a yau akwai wani babban bawan Allah wanda yake Saudiya, Alhaji Usman Saudiya, wanda ya turo wa Ramadan da saƙo ya ce a bawa Ramadan ₦8,000. Alhaji Usman Saudiya, Ramadan ya ce a baka 8,000, me zaka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
To ba abin da zan ce Alhaji Usman Saudiya sai dai mai fata alkhairi da godiya sosai. Mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Ci gaba da taya mu da addu'a a cikin watan azumin nan, Allah ya ba mu sa'a da mai amfani. Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
To ga ₦8,000 Ramadan wacce Alhaji Usman Saudiya ya ce a baka. Ba ma Alhaji Usman Saudiya kaɗai ba, me fatanka da mutanen garin Saudiya?
To ina musu fata alkhairi ga baki ɗaya, supporter na har waɗanda ma ba supporter na ba, ina musu fata alkhairi ga baki ɗaya, da Gurmaɗa da Kudu da Jamus duk ina musu fata alkhairi. A cigaba da taya mu da addu'a, Allah ya raba mu da wannan sana'a lafiya.
Amin. To amma
Tsallako muku ne magana ba. Ramadan, me za a gaya mutane a cikin wannan sabon ganin cewa kai ne jarumi na dambe gaba ɗaya a Najeriya wanda aka samu wannan kaka da me za a gaya wa duniya akan masoyanka da suke kallon ka, kuma wani shiri kai musu sabon kaka da za mu shiga mana bayan azumi?
To gaskiya ba yin kaina ba ne ba, yin Allah ne. Ni ma ban taɓa tunanin ni ma zan kai wannan lokacin ba ina wannan abu. Ka san komai aka ce ka riƙe uwa, ka riƙe ibadarka, to za ka kai inda ba taɓa tunani ba. Kuma wannan azumin da ya shigo mun tsaya ne muna ibada sosai, mun tsaya muna roƙon Allah akan Allah ya ba mu sa'a da mai amfani, Allah ya kare mu, Allah ya ƙara ɗaukaka. To wannan azumin mu ma muna sa ran ƴan kallo a ƙara ci gaba da taya mu da addu'a. Ka san kana taka Allah na nashi ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To mu ma muna addu'a kuma muna neman ƴan uwa, abokanai da iyayen gidanmu a ƙara ci gaba da taya mu da addu'a a cikin wannan watan azumin, Allah ya ƙara ba mu sa'a da rabo mai amfani.
Ramadan, akwai damben sa sarauta da ake cewa za a yi bayan sallah, wanda ana ta tunanin wannan sarauta ta bana wacce ake tunanin mai yiwuwa ta iya komawa hannun matasa, tunda yanzu duk an ga manyan 'yan damben sun ɗan yi baya, sun ja baya. Ramadan yana harin wannan damben sarauta ko kuma ya yi bai-bai da shi, baya sha'awarsa?
A insha Allah ni ina harin wannan damben sarauta insha Allah. Ina hari.
Kana hari?
Ina hari insha Allah.
To kamar yadda kuke yi a ɓangaren Dambe Warriors, za ka ga cewa ta haɗo ku da Jamus yanzu a wannan damben sarauta. Ramadan zai ce ya bari ko kuma zai buga?
A damben sarauta ai sai dai a ce an ban mun, ba dai ni in bari.
A'a, saboda me to?
Ya yi zagaba to.
A to a yanzu sai ta haɗo ku da Alƙanin Bello.
Wallahi sai dai ya ban mu.
Sai dai ban ma.
Wallahi.
To in ya ce ba zai ban ma ba, shi ya ce yanzu ko da Bello ne ya zo sai an buga. Kai kuma ka ce sai dai ya ban ma.
A ai wa haka Ali ya ce?
Eh, ko da Bello ya ta haɗa shi sai dai a buga fa.
To gaskiya Ali ne mai gida ne. Kaga akwai mutanen da za su iya cewa in janye ne, akwai iyayen gidan da dole in suka magana dole haka ina ji ina ganin kaga bara ma wace shekarar ni na haƙura na janye.
Za ka
Ni da shi za mu yi dambe. Na haƙura matsayin yana mai gidana, na haƙura na janye suka fara da mai
Amma Ramadan na san me ka hango. Wannan cikumar da yake yana ta mutane.
Hawa na cikuma. To Allah baya haɗa biyu. Na fi shi wayo, shi kuma ƙarfi ya fi ni. To zan bari ne ya rataye ni ko misali ai ba ma so nake mai dambe ai mai gidana ne, ko ba haka ba ne?
Eh, ba ka bari ya cikume ka ba. Ai ya lugugu ta mutum ya zai sake shi sai ga da kansa mutum ya ji ya faɗi.
Wallahi Allah.
Saboda Allah akwai ƙarfi. Sai Ramadan, ga wannan sako na bawan Allah. Yawa Alhaji Usman Saudiya.